Goyon bayan abokanai da abokan tarayyar Joyce Meyer Ministries.
Shine idan akwai wani abu a rayuwarka wanda wani irin halin da yana sa ka yin tuntuɓe, wanda yana barinka inda baka da salama da kanka, to ka yanke shi, kawar da shi, ka cire shi daga cikin rayuwarka saboda yana saka maka gubba, kuma kana bukatan ka magance shi, kuma kana bukatan ka magance shi yanzu. Kuma a daren yau na yanke shawara in yi koyaswa akan kana ɓata ma kanka rai ne. Yanzu wannan zai iya kasance saƙon da baka taɓa jin shi an saka shi daidai ta haka ba, amma a daren yau za mu yi magana akan lamirinmu. Yana da amfani sosai cewa mu kasance da lamiri mai lafiya. Za ka iya kasancewa da lamiri mara lafiya, amma kuma za ka iya kasancewa da lamiri mai lafiya, kuma za mu yi magana akan bambancin su. Littafi mai tsarki ce kana buƙatar kasancewa da salama da kanka. Bitrus ta fari Sura 3 aya 11. Kasance da salama da Allah, kasance da salama da ƴan uwanmu mutane, kasancewa da salama da kanka. Don haka, ina so in tambaya kuma bana so in samu wani amsoshi na daga waje, kada ma ka ɗaga hannunka, amma kana da salama da kanka ne? Wance yana da kyau wani lokaci. Ka san me? Kuma ko menene da zan faɗa a daren yau ina yi ne saboda na damu da kai kuma ina so ka samu rayuwa mafi kyau da za ka iya samu. Amma wannan sako ta kilab zai kasance da ban dariya ba, bari kawai in gaya maku shi kai tsaye. Wannan ba zai kasance daren ban dariya da yin dariya ba. Za mu samu abin kai girma ne a daren yau. Amen. Kuma ɗaya daga cikin hanyoyi mafi tsiyacewa a rayu shine ka sani cewa abin da kake yi ba shi da kyau kuma ka ci gaba da yin shi dai. Idan ba ku yi ladabi ba zan je ga inda ina cika har da malala. Kana da abubuwa na ɓoye cikin duhu da ke bukatan su fito haske? Muna bukatan mu koyi yadda za mu rayu cikin haske. Abubuwan da kake ɓoye su ne suke sa ka cikin matsi. Babu abin da ya fi ɓoye asirai mu ne, kun gane, ɓoye asiranmu ne yake sa mu ciwo. Kuma gaskiya ne zai yantar da mu. Gaskiya ne kaɗai zai yantar da mu. Yanzu, Matta 18 aya 8 da 9. Kuma idan hannunka ko ƙafarka ya sa ka kayi tuntuɓe, ka yanke ka yasda shi. Ina cikin Matta 18 aya 8 da 9. Kuma idan hannunka ko ƙafarka ya sa ka kayi tuntuɓe, ka yanke shi ka yasda shi, gwamma a gare ka da riba ka shiga cikin rai da ɗungun ko gurgu da a jefa ka cikin wuta da har abada da hannunka biyu ko ƙafarka biyu. Yanzu, kafin ka damu da wannan, Yesu ya faɗi wannan. Ina karanta littafin ne kawai. Kuma idan idonka ya sa ka kayi tuntuɓe, ka cire shi ka yasda shi. Gwamma a gare ka ka shiga cikin rai da ido ɗaya da a jefa ka cikin jahannama ta wuta da idonka biyu. Yanzu, ba ka ji sosai game da jahannama majami'an zamanin nan, ba mu da wa'azin wuta jahannama da aradu da yawa kuma, amma ina tsammanin muna buƙatar mu yi magana akan jahannama sau ɗaya a cikin lokaci. Kana tsammanin wannan zai daidai, Pastor Tommy? Muna buƙatar mu yi magana akan jahannama sau ɗaya a cikin lokaci saboda duba muna da zaɓuɓɓuka biyu ne kawai. Idan mun gama da nan, sama ko ƙasa, ɗaya cikin biyun, ɗaukaka ko dai wuta. Kuma ina so in kasance har abada a wuri da ya dace, don haka wannan yana nufin sai na yanke irin shawarwari da ya dace yanzu. Yanzu kowa ya ce yanzu, kuma ka daina tuɓe su da tuɓe su da tuɓe su da tuɓe su. Kuma ka gane a bayanai cewa sa'an da nake koyaswa a waɗannan tarurrukan ba ma mutanen da ke wannan ɗakin kaɗai nake koyaswa ba. Wannan zai hau talabijin a kewayen dukan duniya, kuma na san akwai mutane da yawan da suke kallo kumɓatta ba ka da dangantaka da Allah.
Kana yi duka irin abubuwan da ke damun lamarinka, ko mai yiwuwa kai wasu abubuwa marasa kyau na dogon lokaci da har lamarinka ya ƙone ya taurare da har ma ba za ka iya sani kana yi abin da babu kyau ba, kuma wannan shine mafi muni ba. Amma akwai wani ɗan wuta a can wanda yana haskakawa ɗan kaɗan yanzu haka, i akwai bege domin ka, kuma ƙwarai rayuwarka zai canzu, kuma Allah yana ƙaunanka, kuma akwai aljana na gaskiya da jahannama na gaskiya, Allah na gaskiya da shaiɗan na gaskiya. Kuma kowane ɗayanmu zai tsaya a gaban Allah a ƙarshen rayuwarmu, kuma za mu ba da lissafin na yadda muka yi rayuwarmu. Kowane ɗayanmu, ba za amsa maka ba, ba za ka amsa mani ba, amma za amsa domin kiran da yake a kaina, kuma kiran da yake a kaina shine in gaya maka Allah yana ƙaunanka. Amma ba za ka yi rayuwa cikin ci gaba da aikata zunubi bisa nufi ka kuma kasance da irin rayuwar da za ka gamsu da shi ba. Lokaci ya yi domin mu haura sama. Amen. Ka gane, kullum muna roƙon Allah ya yi mana abubuwa, kuma ya koya mani tun da daɗewa kowane lokaci kina so ki ɗagu zuwa sama sai jikinki ya yi ɗan ƙasa kaɗan. Amen. Akwai matsatsiyar hanya da Allah yake so mu yi tafiya a kai, kuma wancan na nufin ba za mu yi abin da kowa yana yi ba a dukan lokaci. Ina so in kira mutane a daren yau zuwa wurin yanke shawara, ina so ku ɗan haura sama kaɗan. Ɗan kaɗan kawai, a daren yau za mu yi magana akan sama da ci gaba. Ka gane, ka yi gaba sai ka tashi sama, sa'an nan ka yi gaba. Ban taɓa jin kalmar nan ci baya kuma ci gaba ba. A yi ƙasa kuma a ci gaba ba, sai dai kullum a tashi a yi gaba. Na yi tunanin wannan yana da irin kyau sa'an nan nake yin tunani akan wannan yau. Idan muna so mu ci gaba to sai mun tashi sama ɗan kaɗan. Pastor Tommy ya yi wani wa'azi wata rana wanda na yi tunani lallai na so wancan kan magana, don haka sai na are kan magana na yi wa'azi a kai, sai kowa yana tsammani nawa ne, amma tunda ina nan bari in bashi martabansa domin shi. Da ake kira tsadar farashi na jin daɗi mai araha. Don haka mu yi hankali sosai cewa ba don yanzu kawai muke rayuwa, kuma kamar gobe ba zai taɓa zuwa ba saboda gobe zai zo. Amen. Da yadda muke rayuwa yau yana shafar ingancin gobenmu. Ina matuƙar farin ciki na ga mutanen da muke cin abincin rana tare da su yau, ina godiya sosai don abin da na sani. Wayo ne, ina godiya sosai don shekaru 40 na nazarin da na ajiye a bayana a cikin maganan Allah. Ina farin cikin sanin Allah. Ina farin ciki cewa duk sa'an da na yi wani abin da bai dace ba, a take ina jin sanarwar Ruhu Mai Tsarki cewa na yi laifi. Wani irin abu mai ban sha'awa ne ka ji wannan. Kuma bari in gaya muku wani abu, kuna zuba jari na lokaci a daren nan ta hanya mafi kyau da mai yiwuwa watakila za ku iya yi. Ku ji maganan Allah, ku yi ma Allah sujada, ku kasance cikin gininsa tare da sauran mutane waɗanda suna jin yunwa domin Allah a cikin rayuwarsu. Ba za mu iya kasancewa a wuri mafi kyau ba, saboda in ka shuka ga ruhu za ka girbe daga rai na cikin ruhu da rai mara matuka. Sa'an da ka shuka ga jiki za ka girbe lalaci, ruɓa da hallaka. Na tabbata duka mun saba kashe darenmu na ranar Juma'a muna shukawa ga jiki. Sa'an nan washe gari mu kasance da lalaci, ruɓa da hallaka. To, gobe da safe za ka kasance da haɗuwa da gajiya na kasancewa taruwa, amma zai zama wanda za ka ji daɗin shi ne, ba zai zama wanda zai sa ka tsiyace ba. Don haka menene a cikin duniyar nan wanda yake nufi? Kuma idan hannunka ya sa ka kai tuntuɓe, ka yanke shi, idan kafarka ya sa ka kai tuntuɓe, ka yanke shi, idan idanunka ya sa ka kai tuntuɓe, ka cire shi. To a bayanai ba cewa yake ka yanke hannayenka da kafafunka ka kuma cire idanunka ba, ba wance yake cewa ba. Amma yana cewa akwai wani abu a rayuwarka wanda wani irin halin da yana sa ka yin tuntuɓe, wanda yana barinka inda baka da salama da kanka, to ka yanke shi, kawar da shi, ka cire shi daga cikin rayuwarka, saboda yana saka maka guba, kuma kana bukatan ka magance shi, kuma kana bukatan ka magance shi yanzu. To, zan yi wancan gobe. Ka gane, akwai wancan labari mai ban tausayi a cikin Littafi Mai Tsarki akan Fir'auna, sa'an da ya ƙi ya saki mutanen su tafi. Kuma Allah ya ci gaba da aiko da annoba bayan annoba, sai ya ce zai sake su su tafi, sai ba zai sake su ba. A ƙarshe Allah ya aiko da annoban shi na kwaɗi, ina nufin akwai kwaɗi a ko'ina.
Ina nufin kwaɗi a kan gado, kwaɗi a kan hanya, kwaɗi a cikin oven, kwaɗi a kan tebur, kwaɗi a kan bayan gida idan suna da shi, kwaɗi, kwaɗi, kwaɗi da yawa. Kuma ka sassa kana da kwaɗi, ba za ka iya ka je ka sayi gwangwanin maganin kawar da kwaɗi kawai ka matsa shi ɗan kaɗan ba. Za ka fuskance su ne. Don haka Fir'auna a ƙarshe ya ce, to zan bar mutanen su tafi. Sai Musa ya ce, to sai ka gaya mani sa'an da kana so yin addu'a, kuma idan na yi addu'a kwaɗin za su tafi. Sai ya ce, gobe. Yanzu wane ne a cikin tunaninsu mai kyau zai so ya ƙara kwana ɗaya da kwaɗi idan har ba sai sun yi hakan ba? Gobe watakila zai zama ɗaya daga cikin kalmomi mafi hatsari a cikin harshen Ingilishi. Sa'an da mun san ya kamata mu yi abin da ya dace kuma ba mu yin shi, zunubi ne. Akwai zunuban da muke aikatawa, sa'annan akwai abubuwan da suke zama zunubi saboda akwai abubuwan da ya kamata mu yi wanda ba mu yi. Muna bukatar mu yi abin da Allah ya ba mu mu yi. Muna da dama yawa ƙarƙashin mulki na alheri. Ba mu kasance da rayuwa ƙarƙashin shari'a ba, amma Ruhu Mai Tsarki na Allah mai rai ya bishe mu da yi mana jagora da iza mu da mulki da mu. Allah yana zuwa ya zauna a cikinmu, yana aiko da Ruhunsa mai tsarki, wanda Ruhu ne na gaskiya, malaminmu mai bi da mu. Kuma bari in gaya maka wani abu. Idan ka zauna da Allah na dogon lokaci sosai kuma ka fara shiga cikin kalman, to abu zai fara damunka wanda ka yi ta yin shi dukan tsawon rayuwarka da a da bai dame ka ko kaɗan ba. Akwai wanda yake fahimtar wannan? Ina nufin ba san cewa na yi abubuwa da yawa marasa kyau ba sai da na fara karanta Littafi Mai Tsarki. Kuma duba, a farkon a lokuta da yawa muna dai kawai, wacce yana ɓata mana rai, to ta yaya wani zai yi dukan waɗannan abubuwan da bai dace ba? Allah, za ka taɓa cin zalin wani kuwa? Amma bari in gaya muku wani abu, shine ɗaya daga cikin albarku mafi kyau da za ku iya samu. Da gaske nake, kada a barka kai kaɗai a cikin zunubinka. Ka yi tunanin cewa hali mara kyau yana da kyau. Wani mugu yanayi ne a kasance a ciki, kuma muna da duniyar da ke cike da mutane da yanzu suna tunanin mugunta yana da kyau kuma nagarta mugunta ne. Kuma Littafi Mai Tsarki ya koya mana cikin Ishaya cewa rana na zuwa a kusan zamanin ƙarshe da mutane za su yi tunanin mugunta yana da kyau kuma nagarta mugunta ne, kuma yana faruwa a dukan wurare yau. Kuma ina gaya maku me, ina godiya sosai. Ko da ina kallon talabijin ne wanda ina tsammani, ina murna ƙwarai cewa na san abin da babu kyau. Ina tausaya wa mutane sosai da suna zaune kawai ana shirya su da duka waɗancan abubuwan da ke zuwa cikinsu yana ilmantar da su, sa'annan sai suna tunanin, kun gane, shine kawai abin da ya kamata su yi, duk abin da ma'aikatar shirya fina-finai na Hollywood ya faɗa daidai ne, ka je ka yi shi. Ina farin ciki sosai da zan iya kalli wancan in ce wancan ba daidai bane, kuma wancan ba daidai bane, kuma wancan ba daidai bane, kuma wancan ba daidai bane. Yana da kyau ka san abin da ba daidai ba da wanda daidai ne. Kuma na ajiye a gaban ku rai da mutuwa, ku zaɓi rai domin ku da zuriyar ku ku rayu. Amen. Ina jin kawai Ruhu Mai Tsarki yana tilasta ni in katse koyaswata wanda ina fata da addu'a cewa kullum ya kamalu da kyau. Wasu daga cikin waɗannan koyaswan. Saboda lokacin da Bitrus ya ce ma Timotaus ya sanar kuma ya yi wa'azin kalmar, ya ce, ka gargadas, ka iza, ka ƙarfafa da tsautar. Kuma kusan ba mu son ɓangaren nan na tsautarwan sosai. Amma kowaye da ke son mu, kowane iyaye mai kyau ba zai ɗan taɓa kan yaro da hannu kawai ya ce masu suna da kyau a dukan lokaci ba. Za su sanar masu sa'an da suna yin wani abin da bai kamata su yi ba, saboda idan ba mu kawo gyara ta wurin maganar Allah ba, to lallai ba mu ƙaunar mutanen da muke koyar da su. Amen. Haba mana, yi murmushi. Yana da wuya sosai in yi wannan idan ban samu ɗan taimako daga can gare ku ba. To, idan idonka ya sa ka yin tuntuɓe ka cire shi, to, menene wancan yake nufi? Ka sami mujalla akwatin karɓar wasiƙu wanda baka ma tambaya ba. Ka san idan ka sayi wani abu daga cikin mujalla, yanzu za ka sami mujalla guda 100. Kuma za ka ce masu su daina aikowa, sa'annan za su fara aiko maka guda biyu. Ina da ɗaya yana zuwa, ina samun mujalla huɗu kowane wata daga wurinsu, kamfani ɗaya. Yi magana kan ɓata kuɗi, ka ce masu su daina. Har yanzu za ka same su wasu lokuta idan ka tambaye su sau uku ko huɗu, sai a ƙarshe su aiko da su. To ka san za ka iya yin odan tukunyar dafa shayin kofi daga mujalla, sai bayan wata 3 za ka sami Mujallar kayan mata na ciki da mata da suke kusan tsirara a cikin mujallar. Yanzu, sa'an da wancan ya shigo cikin gidanka, maza ko mata da kuma watakila maza, bai kamata ku kalli wancan ba, bai kamata ku duduba shafukan ba. Abin da ya kamata ku yi da shi shine ku yanke shi, ka je ka saka shi cikin kwandon shara. Kada ma ka damu da duba shi. Babban kuskuren da muke yi, abin da yake kai mu ga yin zunubi, shine tsamanin cewa za mu iya yin wasa da wuta kuma ba zai ƙone mu ba. Amen. Idan kana aiki a kamfani kuma akwai kai namiji ne kuma akwai kyakkyawar mace a can kuma tana saka siketi nata ya gajere sosai kuma wandonta ya matse sosai, amma lallai tana da kyau sosai. Mai yiwuwa kana da matar da tana da yara huɗu maka. Kuma ta kara kiba na fam 1 da kowane haifuwar. Kuma ka fara jin ɗan jaraba kuma kana ɗan ɓata lokaci kana magana da yarinyar da take sanye da gajeren siketi da gajeren rigar. Bari in gaya maka wani abu, gara ka gudu da sauri yadda za ka iya. Gara ka je ka karanta Misalai 8 ka ga abu da Littafi Mai Tsarki ya ce game da mutumin da ya cuɗu da mace mai yawo da yadda yake lalata da hallaka rayuwarsa yana kuma kai shi ga mutuwa. Haba mana, kada mu ba da kai ga irin dukan wannan abin. Kuma mata, kada ku jefe ni sa'an da na faɗi wannan, amma idan ke mace mai tsoron Allah ce, kada ki yi sutura irin na mace mara tsoron Allah. Kada ki yi wannan, bai kamata ki je wurin aiki ki zama jaraba ma wani ba. Amen. Ba san me kake tsammani a daren yau ba, amma idan kai baƙo ne kuma wani ya kawo ka nan kuma baka taɓa jina ba, watakila kana tunanin kai zan fita daga nan. A gaskiya ni mai kirki ce sosai, ni mai mutunci ce, mai ƙauna ce kuma sosai, kuma idan wannan ya maka yawa to ka sake zuwa gobe kuma zan gaya maka yadda kake da ban mamaki. Ina yi babban nazari akan littafin Afisawa kuma zan yi koyarwa da dukkan abin na tsara su duka. Zan koyar da shi kuma zan gaya maku me yasa ina matukan ƙaunan Afisawa. Sura 1, 2 da 3. Duka yana kan wa muke a cikin Kristi ne da yadda Allah ke ƙaunan mu. Alherin Allah, an cece mu ta wurin alherin Allah akai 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 yana magana ne akan wa muke a cikin Kristi da gadon da muke da shi cikin Kristi da yadda Allah ke ƙaunan mu. Kuma shi kun sani ya kasance mutum muna cikin zunubi tukuna, ina nufi yana nan kamar kawai ka same shi a lokacin da ka biyo ta cikin Sura 1, 2 da 3. An ƙaunace ka, kana da alheri, kana da jinƙai, yana nan kawai, ina nufin daɗi kawai. Sai kuma mu fara Sura 4. Gama kowane lokaci ka ga gama, gara kai hankali sosai. Saboda yanzu yana kusa da zuba maka lodin wani abu a kanka da yake can saboda duka wannan ɗayan abin. Don haka yana cewa saboda wa kake a cikin Kristi da kuma saboda abin da na yi a cikin ku, to sai ku saka hali. Ku kwaikwayi Allah a cikin dukan halayenku. Sa'annan kuma surori uku na ƙarshe su ne kada ka yi wannan, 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 kada ka yi wannan. Kuma ka san me, kowa yana jin daɗin surorin nan 1, 2 da 3. Muna ƙaunan dukan wancan. Kuma dukan abin shine babu ma'anar yin ƙoƙarin ka canza halinka. Kada ma ka damu ka yi ƙoƙarin ka yi aiki da Allah domin canza halinka idan baka san wa kake a cikin Kristi ba. Saboda kawai zaka ci gaba da rayuwa a ƙarƙashin halaka kowane lokaci da ka yi kuskure ka koyi wa kake a cikin Kristi. Amma da sanin wa kake a cikin Kristi, kada ka rayu akan madara na sauran tsawon rayuwarka, ka fara cin nama na maganan kuma lokaci yayi na ka girma. Amen. Ina ƙaunar shi sa'an da Allah yana tsauta mani, kuma idan ina zaune a waje a can, da zan so wannan saƙon na daren yau, saboda ina son abin da yake fuskanta na kuma yana taimake ni in gane inda nake, sa'an nan kuma ya taimake ni in kai ga wuri na gaba inda Allah yana so in kasance. Ina ƙaunan shi, ina matuƙar ƙaunan shi. Na gode. Yanzu, sa'an da mun yi zunubi akan lamirinmu kuma muna sa kanmu tuntuɓe, nawa daga cikin ku ke gani me nake nufi da kar ka ɓata ma kanka rai? Da kyau. Babban matsala ne ƙwarai, lamiri mai tsarguwa da laifi babban matsala ne ƙwarai, saboda yana tare ƙarfin zuciya.
Muna buƙatar mu zo da rashin tsoro zuwa ga kursiyin, mu kuma roki Allah da rashin tsoro ya yi abin da muke son shi ya yi cikin ƙarfin zuciya, kuma mu roki Allah ya yi amfani da mu. Amma idan muna jin mun halaka kuma muna da lamirin da yana jin ya tsargu da laifi, to ba za mu ji cewa za mu iya mu je da ƙarfin zuciya mu roki Allah komai ba. Yohana ta fari Sura 3:21. Masoya, idan lamirinmu, zuciyarmu ba ta kashe mu ba, idan ba su sa mun ji mun tsargu da laifi da hallaka mu ba, to gaba gadi cikakken tabbaci da ƙarfin zuciya muke gaban Allah. Idan lamirinmu, zuciyarmu ba ta kashe mu ba, idan ba su sa mun ji mun tsargu da laifi da hallaka mu ba, to gaba gadi cikakken tabbaci da ƙarfin zuciya muke gaban Allah. Lamiri mai tsarguwa da laifi yana sa mu ja baya da tsoro. Muna jan baya daga Allah maimakon zuwa wurin shi. Amma Bulus, ina ƙauna abin da Bulus ya faɗa kuma a cikin Roma Sura 9 aya 1 ne. Bulus ya ce lamarinsa ya zama mashi shaida cikin Ruhu Mai Tsarki. Godiya ga Allah idan lallai mu Kiristoci ne girmammu kuma waɗanda ka san maganan Allah sosai, baka ma buƙatar wani daban ya zo gaya maka cewa halinka ba shi da kyau, ka sani. A take, godiya ga Allah domin Ruhu Mai Tsarki shine hasken da yake cikinmu da kullum yake so ya bi da mu akan hanyar da Allah yake so ya bi da mu a kai. Tafiya da Allah yawon buɗe ido ne mai ban mamaki da ban sha'awa, kuma albarka ne, sa'an nan kuma za ka samu gyara. Amin. Kuma ina ƙaunan shi sa'an da mutane sun ji magana ya kama su da laifi, sai sun zo sun ce, "Ka same na gano cewa wannan ba shi da kyau a rayuwata, kuma ina so mu miƙar da shi." Wannan ba akan bubbuge kowa akai da sa ka ji ba daɗi ba ne. Dukan abin da nake faɗa shine idan akwai wani abin da bai daidai ba, ka gyara shi. Amen. Idan akwai wani abin da bai dace ba, kada ka kara kwana ɗaya da kwaɗi, bari mu gyara shi. Bari mu bar shi a nan, bari kada mu bari zuwa gobe da jibi da gata da mako bayan mako ba. Kuma ba ina magana kan abin da kake ji da shi kuma kana so ka yi nasara a kansu wanda sun zama maka dama tun da daɗewa ba, kuma ka gane mai yiwuwa kana aiki da mai ba da shawara. Ba ina magana ne akan mutanen da suna ƙoƙarin nacewa da bin Allah ba, ina magana akan mutanen da kawai suna yin shirme. Kuma lallai baka yin abin da ya kamata kana yi ka samu yanci. Na gaskanta da wannan, zan je kabarina ina gaskanta da wannan. Ban tsammani akwai wani hanya wanda mutum zai nazarin maganan da himma ƙwarai ya kuma zauna tare da Allah kuma ba zai canzu ba. Ban tsammani zai yiwu ba. Za ka canzu saboda wancan jin ƙaunan, wancan tsautawar na Allah zai sauko a kanka. Kuma idan lallai kana ƙauna Allah, Yesu ya ce idan kuna ƙauna na za ku yi mani biyayya. Bai ce idan za ku yi mani biyayya ba zan ƙaunace ku, ya riga ya yarda ya ƙaunace ku. Don haka wannan ba wani abin da ina faɗa maku cewa sai kun yi kafin ku sa Allah ya ƙaunace ku ba. Abin da nake faɗa shine idan muna ƙaunar Allah to sai mu yi ƙoƙari mu yi dukan abin da za mu iya yi mu faranta masa rai, mu kuma yi halinsa, kuma mu wakilce shi a duniya ta ƙone hanyar da zai sa sauran mutane su so su samu dangantaka da Yesu. Akwai wani wanda yana jin abin da nake faɗa a daren nan?
Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon baya da taimakon abokanai da abokan tarayyan Joyce Meyer Ministries.